Kun dai ji, ashe a soyayyar ma wai har da latecomers, sai ka ce wasu 'yan primary school. To haka kawai kana cikin soyayya da mutum, wai kawai sai wani ya zo ya yi wuf da masoyiyarka ko da masoyinka. To sai dai mu ce Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Tarbiyyar yara ta dogara da rawar da iyaye ke takawa wajen gina halaye na gari a cikin 'ya'yansu. To amma wani irin ƙoƙari ya kamata iyaye su yi domin tabbatar da cewa 'ya'yansu sun samu tarbiyya ta gari? A wannan rahoto na Kim God ya duba mana nauyin da ke kan iyaye wajen tarbiyyantar da 'ya'yansu. Ga kuma wannan rahoto da ya haɗa mana.
Uba shine namiji da ya haifi yaro, wanda ke bayar da jagoranci, kariya da kuma tallafi ga iyali. Bayan alaƙar jini, ana sa ran uba ya kasance abin koyi, yana koyar da tarbiyya, kyawawan ɗabi'u da kuma ɗaukar nauyin yaro. Iyaye kuma su ne waɗanda ke da alhakin raino, kariya da jagorantar da yaro tun daga ƙuruciya har zuwa girma, wanda hakan ke sa su su zama malamai na farko da yaro ke haɗuwa da su. Domin ayyukansu da shawarwarinsu kan taimaka wajen gina halayya da makomar yaro.
Mu iyaye, akan yadda za mu yi ma 'ya'yanmu tarbiyya mai kyau. Waɗansu suna da kuɗi da za su yi ma yara tarbiyya. To wannan waɗansu sun doka kuɗi nan sun bar yaransu sun lalace, su hau motoci, su yi wannan, su yi wancan. Ko da ma yaro ya laifi, in gwamnati suka kama shi, za a mashi hukunci, sai ka ga baba ce bai yarda ba. To amma in dai ni uba ne, yaro na je aikata bala'i, abin da bai kyau ba, ko ni ma zan je gaba dan sandan ce ku yi mashi horo. Ka ga wannan na kyauta. Allah ma zai ji daɗi da ni domin na yi abin da ya kamata. To waɗansu iyaye ba su yi haka.
In yaro ya laifi, jama'a ne suke what? Suke koya ma yara tarbiyya. Amma yanzu in ka gan yaro yana abu, kana ce mashi kai, ga abin da yaro ne yake, ba yana abu mai kyau ba, sai iyayen su fara what? Wani ma za su kai ka wajen hukuma, su ce don mene za ka yi magana, zamani shi ne wannan. Iyaye, mu koya ma yara tarbiyya, mu koya masu girma, domin su ne what? Su ne shugaban kasa, shugaban na gobe.
Masana sun bayyana cewa ingantacciyar tarbiyya ta haɗa da soyayya, kyakkyawar sadarwa, koyar da ɗabi'u na gari da kuma samar da muhimman buƙatun kamar ilimi, kula da lafiya da kuma goyon bayan zuciya.
Iyaye ba su ma yara tarbiyya na in yaro ya yi abu mara kyau sai a duke shi. Amma yanzu ba a yi. Da ana dukan yaro in ya yi abin da ba daidai ba don ya samu ya yi gyara.
Sun jaddada cewa idan iyaye suka taka rawa da ta dace, al'umma baki ɗaya za ta amfana.